Yadda aka so yi wa wato shugaban ƙasar Burkina Faso juyin mulki, ma'ana dai juyin mulki akan juyin mulki aka so a yi a wannan da sati. Kamar da yadda kuke gani, wannan shine wato Manjo Samfori, babban hafsan sojan Burkina Faso da ya gudu bayan da an zarge shi wato bayan da aka zarge shi da yunkurin juyin mulki jiya Laraba. Rahotanni dai wato daga birnin wato da babban birnin ƙasar na wato Burkina Faso sun tabbatar da cewa wato ƙasar Faransa ta yi masa wato ta yin wato ko kuma yin alkawarin kuɗi saifa wato biliyan 20,000, wato saifa biliyan 20 idan ya yi nasarar wato kifar da gwamnatin wato a ta ƙasar Burkina Faso. Ma'ana dai ana nufin wannan wani haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasar Faransa da shi wannan soji wanda ya ƙoƙarin kifar da gwamnatin wato Ibrahim Traore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata dangane da wani yunkurin juyin mulki da aka sake yi a Burkina Faso. Juyin mulkin dai wanda za a iya cewa ya ci tura, domin kuwa an fafata, an yi barin wuta tsakanin sojoji wato masu gadin ko kuma masu kula da gwamnatin ta Burkina Faso da kuma wasu 'yan aware daga cikin sojojin da suka yi ƙoƙarin kifar da gwamnatin. Sai dai kuma wannan soji da ya ƙoƙarin kifar da wannan gwamnati, tuni dai shi da 'yan tawagar tasa sun tsire ƙasar wato Ivory Coast, kuma an zargi cewa ƙasar Faransa ce ke da hannu a wannan yunkuri na juyin mulki da aka so yi. Yanzu haka dai al'amura a ƙasar ta Burkina Faso sun lafa bayan da al'umma da dama suka bazama a tituna suna wato zanga-zangar wato a nuna goyon bayan su ga asalin sojojin da ke mulkin ƙasar, kuma suka nuna rashin amincewarsu da wannan yunkurin juyin mulki da Samfori ya yi ƙoƙarin yi, wanda ake tunanin cewa haɗin gwiwa ne da ƙasar Faransa da kuma manaƙisa irin ta ƙasar ta Faransa da take ƙoƙarin haɗa wata sabuwar fitina a Burkina Faso. Burkina Faso dai na fama da rikice-rikice na cikin gida da ita da Mali, sai dai kuma za a iya cewa haɗin gwiwar da aka yi tsakanin Nijar da Burkina Faso da Mali, wato hakan ka iya taimaka musu a waccan ƙungiya tasu ta Sahel wato Alliance, wadda ake tunanin cewa ƙungiyar za ta ba su tsaro matuƙa kuma za ta taimaka a yankin Sahara. Za mu kawo muku cikakken rahoto a kai.